Na wata amarya da ta yanka angonta. A jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun wayi gari cikin gigita da tashin hankali bisa ɓillowar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar yadda 'yan sanda suka rawaito. Matasan unguwar da sun tunzura inda suka yi gungu-gungu da safiyar ranar Talata 6 ga watan Mayu suna juyayin abin da ya faru kafin zuwan 'yan sanda, wanda suka tabbatar da lamarin bai daɗe ba tare da ya ƙazance ba. Wanda waɗannan ango da amarya an ɗaura aurensu a ranar Lahadi 27 ga watan Afrilu, wato 2025, kamar yadda bayanai suka ce, tsakanin marigayin Alhaji Salisu Idris ɗan Larai, wanda aka fi sani da Malam, ɗan shekara 30, da kuma amaryarsa Saudat Jibrin Adam mai shekaru 18, wanda kuma a gidajen rediyo suka ba da rahotanni cewa an samu rahoto cewa makwabta ne suka jiwo hayaniya da suka kutsa kai cikin gidan domin su kai ɗauki. An garzaya da Salisu asibiti, daga bisani likitoci suka tabbatar cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. To wannan shine wato kisa na farko daga cikin waɗanda suka ba da rahoton nan guda bakwai wanda ya faru a daidai wannan lokaci. To haka nan dai a Kano ɗin da 'yan sanda sun kuma ba da rahoton kashe wani magidanci ɗan shekara 30 mai suna Shehu Muhammad a unguwar Ɗanbare da ke cikin wato Kano. Mai magana da yawun 'yan sanda lokacin shi ma SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ya ce mutum biyu ake zargi da aukawa gidan mutumin cikin daren Talata, inda suka far masa da sara da adda. Kuma an kama matashi da ake zargi da hannu, Aliyu Umar, ɗan shekaru 20, kuma an gano makamin da aka yi amfani da shi wajen aikata kisan. Wanda kuma jaridu su ma sun bayyana wannan ta'addanci na biyu, wanda har makamin da aka yi amfani da shi an zo da shi. Sannan na uku shine a ƙasar Gwaram, a ranar Litinin 5 ga watan Mayun, 'yan sanda a jihar Jigawa sun ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekara 20 mai suna Muhammad Salisu bayan an zarge shi da farwa mahaifinsa da adda, wanda shi kuma wanda mahaifinsa ya kashe. Wata sanarwa da SP Lawan Shisu Adam ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa cikin yankin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram. A cewa Malam Salisu Abubakar, wani likitoci a wani asibiti ke Birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya a magidanci mai shekara 57, kuma ya ji raunuka a kafaɗa da wuyansa sannan da ƙirji. To shi ma 'yan sanda sun ce an tura wannan shashin binciken manyan laifuffuka na rundunar 'yan sanda da ke Dutse don ci gaba da bin diddigi. Da zarar kuma an kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargi a kotu. To sai kuma kashe tsohon shugaban ƙaramar hukuma, wanda ranar Juma'a 20 ga watan Mayu, 2 ga watan Mayu, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa na ganganci ne kan wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma, Malam Isa Muhammad Wabi mai shekaru 66. Ta ce harin da na da alaƙa da gungun wasu matasa da suka aukawa dattijon kuma suka yi masa jina-jina a unguwar Fadaman Mada a cikin birnin Bauchi. A cewa 'yan sanda, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi abokan Abdul Gafar Isa Muhammad ne, matashi mai shekaru 22 kuma ɗan marigayin. Ta ƙara cewa cikin tsakar dare ne wani Ahmad Abdulkadir, wanda aka sani da suna Abba, da Faruk Malami ko Ajebu suka kutsa kai cikin gidan da misalin ƙarfe 3n dare, sannan suka ƙulla kashe Isa Wabi, wanda ya ji raunuka a wuyansa. 'Yan sanda suka ce daga baya cikin waɗanda ake zargi mai suna Ajebu shi ma ya yi raunuka mai yiwuwa saboda ramuwar gayyar da wani da ya fusata, kafin daga bisani likitoci suka tabbatar da cikawarsa. Sun ce sun yi wa Abdulgafar Isa tambayoyi kuma yana ba da haɗin kai da mahimman bayanai, wanda a ciki an nuna wata ƙatuwar guduma wanda an yi amfani da ita wajen yin wannan kisan kai. Sannan amarya ta rasu a hannun ango. Shi kuma a ranar shi ma Asabar 26 ga watan Afrilu, wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amala aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, in ji 'yan sanda. Bayanan sun ce angon ya gayyaci abokansa uku, Nura Basiru da Muttaka Lawan da kuma Hamisu Musa, dukkaninsu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa su je su riƙe masa amarya don ya biya buƙatarsa ta aure. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ango ya shiga damuwa bayan shafa mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yarda da shi.
Mai magana da yawun 'yan sandan Jigawa SP Shisu Lawal Adam ya faɗa BBC cewa wanda suka rirriƙe ta ɗin to sun ba da bayanin akai yadda aka riƙe ta da kuma yadda abubuwan da suka faru dai har ta kai ga mutuwar ita wannan amarya. Kun ji kuma shi wannan nau'in kisa. Sai ba ta ƙanin da aka buga wa taɓarya. Duk dai a cikin wannan mako a jihar Jigawa, ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi ɗan shekara 25 mai suna Buhari Sule bisa zargin kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sale bayan ya mangare ta da taɓarya. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sanda SP Shisu Lawan Adam ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma bugawa Hauwa Alkasim 'yar makwabcinsu taɓarya inda ta samu raunuka. Shi ma wani lafarin da ya faru ne ranar Laraba a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun, amma 'yan sanda sun ƙara da cewa ana kyautata zaton wanda ake zargin yana da taɓin hankali. Sai matashiya da ta mutu wajen zubar da ciki. A ranar Alhamis ɗin nan dai 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku 'yan garin Misau bisa zargin haɗa bakin kwartanci da sanadin ɓarin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwa mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi CSP Ahmad Muhammad Wakili ya yi zargin cewa biyu a cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18 suka sadu da ita a karo da dama, labarin ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga ne, in ji 'yan sanda, sai suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekara 35 inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun allura domin zubar da ciki da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar sai matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka rankaya da ita zuwa asibiti. Daga bisani likita suka tabbatar cewa ta rasu. Waɗannan su ne mugayen labarurruka akan kisan kai da suka faru a cikin wannan sati, wanda dukkaninsu abin tsoro ne, yana nuna mana wannan al'ummar tamu tana buƙata a yi mata saitin hamma.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.